Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruɗanin Rayuwa, wanda marubuciya Ruky Harun ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Hamida kuwa da ta ji labarin bikin kuka ta dinga yi don 'yan gidan nasu ba su faɗa mata ba sai da aka kawo Aibi. Shi ma gani ta yi da yawa a kan tebul ɗin ɗakin Abba da yake yanzu ita ke share ɗakuna da girki. Ranar ta ci kuka don soyayyar Hamid sabuwa ta dawo mata. Ranar Juma'a suka yi walima da kamu, Asabar aka yi launching, sai Lahadi da safe aka ɗaura auren Hamid Nura da amaryarsa Zainab Nura a kan sadaki 100,000, sannan aka ɗaura na Abubakar Harun da amaryarsa Sadiya Abdulra'uf a kan sadaki 100,000 ita ma, sannan aka tafi reception. Bayan magariba aka tafi dinner, dukkaninsu sun yi kyau gwanin sha'awa. Hamid banda fara'a babu abin da yake, yana kuma gode wa Allah da ya nuna mishi wannan rana. Da ƙyar Momi ta ja Hamida suka je dinner, tun a gurin ta ta zub da hawayen takaici don yanzu ƙaunar Hamid sabuwa take dawo mata. Amma ta san yi mata zarra. Tun a wajen wani abokin Abubakar mijin Sadiya ya ƙyalla idonsa kan Hamida. Duk inda ta yi yana biye da ita, har kukan da ta yi yana kallo, a take ya ci so da ƙaunarta sun ziyarci ƙalbinsa. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya tuntuɓe ta, babu musu ta kwatanta masa gidansu don ita ma yanzu ta fi son ta yi auren ta huta. Don takarar da don abin da Abba yake nuna mata kullum sai daɗuwa yake yi. Ƙarfe 10 aka tashi daga nan, kowacce gidanta aka wuce da ita. Gidajen gwanin sha'awa sai ƙamshi ke tashi. Ƙarfe 11 kowa ya watse aka bar amare da angwayensu. Zainab ta ba wa Hamid kulawa, Sadiya ga Zainab a ba wa Hamid kulawa. To Sadiya, ga ƙanina Abubakar amana, bari mu bar amare su huta mu je mu ga wainar da ake toyawa tsakanin Jabir da Zulai. Tun ranar da banki suka ƙwace komai na hannun Jabir damuwa ta baƙunci zuciyarsa, shi ne gidan wani aboki, shi ne gidan wannan. Duk inda yake kyara da hantara ake korarsa. Wani sa'in zama zai yi ta kuka saboda talauci. Duk 'yan kuɗaɗen hannunsa sun ƙare, ba shi da komai, abincin da zai ci gagararsa yake. Dan yanzu wata baby Nokia ce da shi. Zulai ta kira shi ta sanar da shi halin da take ciki, ai kuwa da ya ji haka ya canza layi, dan shi ma ta kansa yake yi. Yanzu a wani shago yake kwana na mai sayar da indomi, shi ma sai da suka yi da wajewa, gadi zai dinga masa. Haka ya amince don dangin mahaifiyarsa da na mahaifinsa babu wanda ya daraja a baya. Kuma ba wai sabawa ya da su ba, don haka bai tunkari kowa ba, don ya san ba riƙe shi za su yi ba. Tun ranar da Dini ya cire katangar gidan Zulai da Jummai suka tashi, wani gida suka kama haya, shi ma da ƙyar aka ba su. Zulai zaune take da ɗirkeken cikinta, ta yi baƙi ta kumbura kamar wata uwar mata. Dambun masara ne a gabanta da ruwa duk a bushe babu mai. Sai watsawa take tana korawa da ruwa, duk ta yi gumi. Jummai ta tasa ta a gaba sai zagin da take yi, shegiya mai baƙin jinin tsiya. Na ga mata da ciki ma idan da farin jini zuwar mata da farin da ciki ma zuwar mata ake yi in dai da farin jini. Amma ke tamkar wannan tsinannen ya bayyana aka daina tun da wannan tsinannen ya bayyana aka daina salama da ke. To ni na gaji da wannan iskancin. Shi Jabirin ya ɗirka miki ciki ya gudu ya bar ki. Allah ya yi wadaran irin wannan halin naki. Zulai da yunwa ta addabe ta dan Baba ya buga ƙararrawa sai ɗuri take yi. Dan tana gudun tankawa Jummai ta ƙwace dambun. Sai da ta ci ta yi nak sannan ta miƙe tsaye ta fara nata samfurin rashin mutuncin. Suna cikin haka Aminu ya sallama don har yanzu bai daina bibiyar ta ba. Jummai na ganinsa ta fara murmushi tana cewa a'a, maraba da Aminin layi, kai ne da rana haka. Murmushi kawai ya sannan ya nemi guri ya zauna bayan sun gaisa ya wa Zulai. Sannan ya kau da kansa, a dole yake zuwa gidan. Domin burinsa ya rabu da ita lafiya. 2,000 ya bata sannan ya bawa Zulai 1,000. Jummai tana jin haushi idan ya bawa Zulai kuɗi. Ta kalle shi ta ce Aminu kai ma kana ji da kanka ka yi ta rabon kuɗi. Na gode, Allah ya yi maka albarka. Aminu ya amsa a taƙaice ya fice daga gidan don lokacin da ya zo gidan ji yake yi kamar zuciyarsa za ta fashe. Ga ciki jikin 'yar uwarsa kuma ba na halak ba. Kullum babu shiri tsakanin Zulai da uwarta sai tashin hankali. Sai Luba ta samu hatsari a hanyar yawonta, kwananta 3 a asibiti ta mutu.
Zulai babu waya, don haka bata samu labarin mutuwar tata ba. Jabir ya saba da jarabar bibiyar matan banza, gashi babu kuɗi. Yana zaune ranar mai shayi ya tashi da wuri, iyaye masu sake waɗanda ba su damu da amanar da Allah ya ba su ba. Wata ta turo ‘yarta siyan shayi, yarinyar ba za ta fi shekara 10 ba. Da wayo Jabir ya ribaci yarinyar ya fara ƙoƙarin lalata da ita. Ai kuwa yarinyar ta washe baki tana ihu kamar ranta zai fice, don har ya fara ƙoƙarin kutsawa jikinta. Cikin hukuncin Allah wasu dabar samari suka yo shagon da gudu. Ai kuwa suka hau dukansa kamar an aiko su, ihu yake yana cewa su yi haƙuri, bai taɓa aikatawa ba. Wani daga cikin matasan mai suna Goga ya dubi ragowar ya ce, "Da Allah malamai, me kuke jira da irin waɗannan mutanen? Shekaran jiyan nan aka yi wa yarinyar maƙotanmu fyaɗe, jiya da yamma ta wulla. Mu dai a bar mu da ƙananun dafa-dafa, amma babu ruwanmu da mata. Don haka yau abar da yake iskanci ita za mu datse mu ga ta tsiya." Ko ƙarasa maganar bai yi ba mugu ya zaro wata sharɓeɓiyar wuƙa sai ƙyalli take. Suka take shi suka datse rabi, ai kuwa kankace mai Jabir ya sume. Suka wurgar da shi a nan suka arce. Ita kuwa yarinya tun da aka ɓamɓare ta daga Jabir ɗan bunsuru ta fice. Zee kwance sai aikin kuka take, Hamid kuwa sai aikin rarrashinta yake. Dan Zainab ta biya shi, sai yau ya san menene aure. Ashe Hamida fanko aka rufe da kaya aka kawo mishi. Ya ji daɗin kasancewarsa da Zainab, kwana yana aikin rarrashi. Ko motsi ta yi sai ya farka. A ɓangaren Sadiya ita ma hakan ne, ita da tuzurunta sun faranta wa juna, ita ma ta sha kuka ya rarrashi kayansa. Bayan kwana 2 Dr. Abbas ya ziyarci gidan su Hamida, tana ɗaki ta fito suka gaisa. Sannan ya ɗan bata tarihinsa a taƙaice. Dr. Abbas matashi ne, ya kai shekara 39, yana da 'ya'yansa huɗu duk mata. Babbar Rukayya shekarar ta 12, sai ƙannensa dukkaninsu shekaru ɗaya-ɗaya tsakaninsu. Habiba ita ce auta, shekarar ta 5. Mahaifiyarsa ta zo haihuwar Habiba Allah ya mata cikawa. Tunda matarsa ta rasu ya ƙi aure har mahaifiyarsa ta gaji. Sai rana tsaka ya ga Hamida ya liƙe mata. Ya ba wa Hamida duk wani tarihinsa, sannan ya ce shi ba da wasa ya zo ba. Kuma ya shaida mata idan sun yi aure yaransa a wajensa za su zauna. Babu musu ta amince, don yanzu burinta ta yi aure ko ta samu jituwa da mahaifinta. Sati 2 da haɗuwarsa aka tsaida maganar aure. Hamida ta sha gyara sosai, ta yi kyau, don sai da ta samu mayuka masu gyara fata domin ta yi baƙi sosai. Ɗaurin aure kaɗai aka yi, amarya ta tare a garin Abuja a unguwar Maitama. Tun washegarin da aka kawo Hamida 'yan uwanta suka koma. Dan mutum huɗu suka rako ta, Ammi da Umman Hamid, sai ƙanwar Abba da ƙanwar Momi. Gidan ya burge su sosai, da yake kuɗi sun zauna shi ma. Satin Hamida ɗaya a gidan yaran suka sako ta a gaba, don tsakar dare suna kwance sai su sanya ƙaramar Habiba ta dinga kuka, shi kuma baya son ganin yaran cikin damuwa. Haka zai dole zai tashi ya je ɗakinsa, a can zai kwana. Ga yaran idan baban baya gida su dinga ɓata gidan kenan don ta gyara. Rukayya ta sa a gaba ta yi ta rashin kunya, wataran har da zagi, don a sakalce suke. Haka Hamida take fama da su, kullum cikin kuka take don yaran sun taso ta a gaba. Idan babansu ya dawo Rukayya ta shirya masa ƙarya da gaskiya. Sai ya yi kwana 3 baya wa Hamida magana, saboda duk a zatonsa ba ta ƙaunar yaransa. Sam zamansu babu daɗi, weekend ya kwashi yaransa suka tafi park. Wata ran sai tsakar dare suke dawowa, wani sa'in ta yi bacci. Yanzu watan cikin Zulai 12 babu haihuwa, shiru kake ji. Ga ciki sai girma yake, ga shi babu kuɗin zuwa asibiti. Ranar ta tashi da matsanancin ciwon ciki kamar za ta mutu, sai dai ta haifi ɗanta namiji kyakkyawa. Kwanansa 4 ya mutu, ita kuwa uwar ta gamu da yoyon fitsari, kullum cikin kuka take da haushin mahaifiyarta. Daga ƙarshe dai kawu Nomo da suka raina shi ya ɗauki ragamar gidan, shi ne mai biyan kuɗin haya da abincinsu. Dan Hausawa sun ce naka sai naka. Hannunka ba zai ruɓe ka yanke ka yar ba, haka rayuwar tasu take a kullum, babu sallah babu salati, sai ƙunci da baƙin cikin rayuwa. Tun da aka datse wa Jabir abinsa wani mutum ya kai shi asibiti babu kuɗin kula. Satinsa 2 suka kore shi, daga ƙarshe ya koma bara a kan titi. Wata ran yana yawo kan titin wata mota ta zo ta banke shi, ko motsawa bai yi ba ya ce ga garinku nan. Haka gawarsa ta wuni a kan titi. Idan mota ta zo sai dai ta kauce masa, da ƙyar aka samu wasu 'yan shaye-shaye suka ɗauke shi suka kai gidan mai unguwa.
A nan dai aka samu tsirarin mutane suka yi masa sallah sannan aka kai shi gidan shi na gaskiya. Hafsa kuwa rayuwa ta yi mata ƙunci don duk ta kwararrabe, samarin ba sa zuwa gurinta saboda sun daina yayinta. Ga talauci, abinci ma ya fi ƙarfinsu. Ga shi wasu ƙuraje masu ruwa suna damunta. Ko da ta je asibitin Murtala, likitan fata wani ward suka tura ta, da ta je ta ga mutane duk a rame sun ƙare kamar kuɗin guzuri. Layi na zuwa kanta aka ɗibi jininta domin gwaji, cikin sa'a likitan ya shaida mata tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. A take ta sume, sai da aka yi da gaske ta farfaɗo. Ko da aka taimaka aka kai ta gida, Umma ta korarta ta yi ta ce ta fice mata daga gida. Haka ta fice tana ji tana gani ta bar gidan. Yanzu bikin Hamida sati 8 babu wani canji, kullum ƙunci da baƙin ciki sun hana ta sukuni. Shi mijin baya son ɓacin ran 'ya'yansa, kuma Hamida tana iyakar ƙoƙarinta wajen nuna wa yaran ƙauna, amma baya ganin hakan, kullum cikin ƙorafi yake. A gidan Hamid kuwa so da ƙauna ne suka mamaye zukatan ma'auratan. Ga ta cikinta ya tsufa kamar mai haihuwar yara 10, don cikin fari bai fiye girma haka ba, yau ta tashi da ciwon mara da baya mai tsanani. Ai kuwa buɗe baki ta ta dinga ihu don yau ta gamu da baƙon lamari. Ba a ɗauki lokaci ba Hamid ya ɗauke ta sai asibitin Dr. Abubakar mijin Sadiya. Don ko ta kansu Umma bai bi ba, hankalinsa a tashe. Ko minti 30 ba su yi ba ta haifi ɗiyarta mace mai kama da Hamid sak. Can kuma ta haifi namiji shi ma kama yake da Hamid. Ai kuwa Hamid murna sai a lokacin ya tuna da su Umma. Yana kiransu suka garzayo, kowa na murna, tuni aka sanar wa mutanen Sokoto. Su ma dama a cikin shiri suke suka ɗauko hanya. Ko ƙarasowa ba su yi ba Sadiya ita ma tun a asibitin ciki ya juya. Da hanzari aka miƙa ta labour room, ba ta jima ba ta haifo ɗiyarta mace mai kama da ita sak. Ai kuwa murna da farin ciki duk familin ke ciki, Hamid ko kunya sai dai ka ji ya kira waya yana sanarwa. Dan zumuɗi da kansa ya kira Abban Hamida don yanzu zumuncinsu ya fi na baya. Dr. Abubakar ya sanarwa abokinsa Habib haihuwar, ya ji daɗi sosai. A nan shi ma ya fara tunanin ya kamata a ce sun haihu. Ya san duk laifinsa ne don a watanni 8 na bikinsu bai fi sau 4 ya shiga ɗakin Hamida ba. Duk don kula da yaransa bai san tukkun Ruƙayya ba ne. Tun ana gobe suna Hamida ta duro garin Kano da buri a ranta, burinta kawai ta samu Hamid ta nemi gafararsa. Don ta san har yanzu haƙƙinsa ke bibiyarta. Don Ruƙayya ta yi yarinta da nuna kishi, haƙƙi ne kawai. Ranar sunan Hamid ya sa wa Hassana sunan Umma wato Aisha, ana ce mata Nur. Sannan ya saka wa namijin sunan Baba Nura, za a rinƙa ce masa Muklis. 'Yar gidan Sadiya kuwa ta ci sunan Ammi Safiya Nurul Ain. An yi shagali wajen suna, an kashe kuɗi sosai. Tun wajen ƙarfe 5 Hamida ta fito daga gidan, cikin hukuncin Allah a bakin gate suka haɗu da Hamid. Tana ganin sa gabanta ya faɗi. Ya yi kyau domin yanzu kuɗi sun zauna, gashi yana makarantarsa. Kuma kuɗaɗe yana kuma shigowa, bata san lokacin da ta tsuguna tana hawaye ba. Ta soma cewa, "Yaya Hamid, ka yi haƙuri ka yafe ni. Na san na ƙuntata wa rayuwarka, na ci amanarka, ka yafe ni domin haƙƙinka ba zai bar ni ba. Ka yafe ni don Allah." Kuka ya ci ƙarfinta, Hamid shi ma ƙwalla ce ta cika mishi ido, ya yi ƙoƙarin maida ta, amma ina, sai da ta zuba. Ya kalle ta cikin tausayawa don yana tausaya mata, sannan ya ce, "Hamida, na yafe miki, Allah ya yafe mu gabaki ɗaya. Allah ya zaunar da ke lafiya a gidan aurenki." "Amin, na gode, Allah ya saka da alheri." Tana faɗin haka ta tashi ta shige gidan sosai, ta kawo wa Zainab kayan barka masu kyau da tsada. Ta kai awa 2 sannan ta tafi gidan Sadiya. Nan ma ta yi bajinta sosai, sai magariba ta koma gida. Yanzu Abba yana sakar mata fuska don har hira suke yi. Washe gari ta koma Abuja. Tunda ta dawo Ruƙayya ta canza rayuwarta, har zama suke tana ba wa Hamida labarin makarantarsu. Yanzu sosai take jin daɗin zaman gidan. Dama matsalar ta yaran, yanzu kuwa ta daina, kuma haƙƙi ne ya sa yarinyar take rasa ta. Ita ma Hamida tana kula da yaran, tana ƙaunarsu kamar ita ta haife su. Ba ta fi wata da dawowa daga Kano ba ita ma ta samu ciki, amma yana ba ta wahala kamar na gidan Jabir. Amma akwai bambanci da wancan don wannan tana samun kulawa sosai. Har hutu Habib ya ɗauka a wurin aiki na wata ɗaya duk don ya kula da matarsa bayan shekara 5. Yanzu zumunci ake sosai tsakanin Zainab da Hamida da kuma Sadiya. Dan Habib aikinsa ya dawo Kano. Hamida ta haifi yaranta biyu kuma tana da wani cikin. Zainab ita ma yaranta huɗu, bayan twins ta kuma haihuwar twins duk mata.
Ita ma Sadiya yaranta biyu ta kuma haihuwar mace. Matar Usman yayan Hamid ta rasu, dama ba ta taɓa haihuwa ba, sai aka haɗa su da Firdausi. Ana ɗaura aure suka tafi America. Yanzu rayuwar kowa tana cikin farin ciki, sai dai abin da ba za a rasa ba. Baban Hamid yanzu shi ma yana kama kuɗaɗensa don Abban Hamida ya ja shi cikin kasuwancin shi. Abban Sadiya ya biya musu hajji, dukkaninsu suka tafi. Alhamdulillah. Da wannan na kawo ƙarshen wannan labari mai cike da darasin rayuwa. Abin da na faɗa daidai Allah ya haɗa mu a ladan. Kuskuren ciki kuma Allah ya yafe mana. Abin lura, abubuwan da muka koya a cikin wannan labari shi ne, Hamida ta ci amanar aure, ta wulaƙanta mijinta, daga ƙarshe ta haɗu da wanda ya gigita rayuwarta. Ta sha wahala sai da ta koma ga Allah ta nemi gafarar mijinta da na iyayenta, sannan ta ji daɗin rayuwa. Hamid ya yi biyayya tare da haƙuri, ga shi rayuwar tashi ta yi mishi albarka, daga ƙarshe ya samu mata ta ƙwarai. Umma da Baba sun kyautata wa Hamid duk da ba su suka haife shi ba, daga bisani rayuwar ta yi musu daɗi. Amman Sadiya da Firdausi sun dogara ga Allah, sun yi haƙuri, daga ƙarshe sun samu nasara tare da farin ciki a rayuwarsu. Hafsa da Zulai da kuma Jummai sun munana rayuwarsu, ga shi dukkaninsu suna cikin bala'i. Jabir, Mama, Hajiya Atine, Hajiya Fanta, Seluba ba su kyautata rayuwarsu ba, daga ƙarshe suka yi mutuwar wulaƙanci. To masu sauraro, da fatan mun ɗauki darussan da suke masu kyau a cikin wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku labaru masu amfani da kuma ƙayatarwa.